Alhamdulillahi, wani min ajaibil ajaib ne, wani abin ban mamaki ne. Na sha gaya wa mutane sama da shekaru 20 da wani abu. Sai su ce, ya malam, kai da ka yi niyyar yin abu sai ka haɗu da taimakon Allah. Na ce musu wallahi ƙarfin niyya ne, ƙarfin yaƙini ne, ƙarfin yadda da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne. Wani abin da nake so in gaya muku, wasu waɗanda aka sanar da su irin wannan siga da sirri sun ɗabbaka, su ce, a to meye sirrin da ke ciki? Sai nake ce musu ai ga dalili. Yanzu idan ka wayi gari ana so ka zama kana da ƙarfin rai, ƙarfin zuciya, ƙarfin yaƙini. Sai ka ce yau da izinin Allah zan samu alheri, yau da izinin Allah zan yi nasara, yau da izinin Allah buƙata ta za ta biya. Wannan da yake ba da tough time yau zai yadda da ni, yau dai in naje sai na yi galaba, sai na yi nasara. Ka samu wannan da ƙarfin rai, ba wai ka faɗa a baki ba, kawai har zuciyarka ta yarda cewa Allah zai taimake ka. To in ka riƙe wannan, wallahi tallahi za ka ga wani abun mamaki. Ya abun kawai zai yi bisa kawai kyakkyawan niyyarka, bisa ƙarfin niyyarka. Kun manta faɗar Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikin hadisul qudsi inda yake cewa ana ma'a inda zanni abdi bi, ni ina inda zaton bawa yake. Kawai da ka ce yau Allah zai taimake ni, Allah zai taimake ka. Idan ka roki Allah ka ce buƙata na za ta biya, za ta biya mana. Amma kana roƙon Allah kana taraddadi, kana kai kuma ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa da yaƙini da tabbacin cewa buƙata za ta biya. Fa inna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahin. Domin Ubangiji Subhanahu wataala bai karɓa addu'ar mutumin da yake marafkani, mashagalci, mai wasa. Mu duba iyayenmu malamai a da, za ka zo ka gaishe su, maybe ma ka yi ihsani ko ka kyautata, sai ce dama akramaka Allahu, damuwa ta kaza ne ko buƙata ta kaza, ba da ma ka je Allah zai, ka je Allah zai yi, kuma Allah zai yi. Wani zai ce ai bai ce ma insha Allah, shi insha Allah ai shi ya san ba mai yi in ba Allah ba. Ai muna da ne Allah ne mai, kaje kawai zai yi da izinin Allah. To tsabar yadda ne da Allah, sun yadda da Allah kuma Allah ya yarda da su. To kai ma kana irin wannan bagi da zaka iya zuwa ga wannan level na ka ce ya Allah na fito da yaƙini zaka taimake ni. Amma yaƙini na gaskiya kaga in baka taimakon Allah ba. Ka roki Allah ce buƙata za ta biya, wallahi abin zai yiwu. Yawa maka za ku ga mukan ce abin zai yiwu, kuma zai yiwu da izinin Allah. Saboda tsabar yaddan mu da Ubangiji ne, yaddan mu da Allah ce. Mun yadda da Allah, mun gaskata shi, mun san ba mai sai shi, kuma mun tabbatar da zai yi mana. Daman shi yake mana. Assalamu alaika ya Rasulallah.